أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. A wannan fili namu mai tarin albarka, wato mu gudu tare mu tsira tare. Fili wanda ya sake ya saba zuwa mana da abubuwa daban-daban wanda ya shafi al'umma da duk wanda suke da ruwa da tsaki a cikin al'umma. Muna maganan yara, muna maganan manya, muna maganan gwamnati, ana maganan malamai da duk wani wanda yake da hannu a cikin tarbiyyar wannan al'umma da ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa. Satattakin da suka gabata mun gayyato muku likitoci guda biyu wanda suka yi mana magana daban-daban cikin abin da zai amfanar da mu. Yau cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa mun samu halattan wata likitan mata, Dr. Rukayya Dawud, wanda take Abubakar Tafawa Balewa University Teaching Hospital, Bauchi, cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa, wanda za ta yi mana magana akan fannin mata, abubuwa da ya shafi mata daban-daban daban, wanda ku ya kamata ku sani kuma ku kasance a gindin talabishin ɗinku domin ku amfana ƙwarai da gaske. Domin bayan wa'ancan likitoci sun gabata, an yi ta turo da tambayoyin da ya shafi mata, wanda mun ga abin da ya fi dacewa shine mu nemo likitan mata wanda za ta yi bayani filla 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 da abin da ya shafi damuwanmu na yau da kullum. Da wanda nake cewa mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, dakta.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barka da isowa.
Barkanmu dai.
Mun ji daɗin kasancewanki tare da mu kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya bar zumunci.
Alhamdulillah. Amin.
Cikin iko Allah da rahamarsa da kudurarsa, yau muna so mu ɗan yi tambayoyi wanda ya shafi mata. Kamar yadda ta faɗa, sata cikin da suka gabata mun yi maganganu da ba dama wanda ya shafi al'amura na yau da kullum game da jikin ɗan adam. To dalilin wannan ne muka samu tambayoyi da dama wanda mata suke ta kai komo a kai. To cikin tambayoyin da muka samu, an samu magana na haila wanda ya yi yawa sosai, ya yi yawa yawa, yana ta kai komo. To abin da nake so mu fara tambaya, shi wannan jini na haila, in aka ce jinin haila, me ake nufi da jinin haila ita karan kanta tsagwaranta? In an ce jinin haila, me ake nufi da jinin haila, dakta?
Okay, bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A jinin haila wani jini ne da yake fita daga gaban kowace mace mai lafiya da take shekarun haihuwa, wato reproductive age, wanda yake fita duk wata. Normal kenan.
Na'am.
Ya duk wata mace tana experiencing wannan jini. Shi kuma wannan jini yakan fita ne a sanadiyar in Allah bai kaddara ciki ya samu ba. Akwai abin da muke ce mishi menstrual cycle, wanda wani canje-canje ne a cikin mahaifar ya mace da kwan haihuwanta da hormones suke playing role.
Na'am. Ƙwayan halitta.
Ƙwayoyin halitta.
Na'am.
Yawwa, wanda akwai effect ɗin shi a cikin kwan halittan da kuma cikin mahaifa at the same time. Saboda akwai wasu hormones ɗin da farko za su fara renon ƙwayakin halittar mace.
Halitta. Na'am.
Dama ƙanana suke. To duk wata za a recruiting kamar guda wani number dai, sai su fara girma, suna girma, suna girma har ranar 14. Daga ran da ranar 14 yawanci is expected that wannan kwai ƙwaya ɗaya ya yi girma. To wanda ya girma a ciki ana ce mishi dominant follicle. To sai ya fashe, sai a releasing ɗin shi, ana ce mishi ovulation kenan, wanda effect na estrogen ya taimaka wajen haka. To ita kuma cikin mahaifa ana ce endometrium.
Na'am.
Wannan hormone ɗin yana kaman shimfiɗa, yana hankali, yana ƙara thick, yana ƙara kauri, yana ƙara kauri. A lokacin da aka samu wannan ovulation ɗin, idan Allah ya ƙaddara ciki, Allah ya ƙaddara samun ciki, to bayan an samu ciki, an samu fertilization, shi wannan abin nan ɗin ciki ɗin zai zo ya gaba ya implanting a wannan endometrium ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kafin ya implanting ɗin, an riga an mishi shimfiɗa. Allah cikin rahamar shi ya creating wannan abin, ya zama kamar shimfiɗa ne mai kauri, kamar bargo dai za a yi ta shimfiɗawa, a yi ta yadda idan mutum ya zo ya kwanta zai samu laushi, ya samu inda kuma zai implanting.
Eh. Ikon Allah.
To idan Allah ya ƙaddara ciki kenan.
To kin ga ba maganan kuma al'ada. Idan kuma Ubangiji bai kaddara ciki ba, aka yi ovulation din, aka releasing wannan egg din, wannan endometrium din tana nan tana sauraron za ta receiving fertilized ovum. In ya zama babu haka, to akwai hormone da ake ce mishi progesterone. Bayan ovulation din shi kuma zai fara hawa, zai fara hawa. Idan ya kai wani mataki babu ciki din, ba implantation, sai ya fara ƙasa. To a lokacin da wannan hormone din ya ƙasa, to shi kenan babu da zai supporting wannan shimfiɗa da Ubangiji ya ma jariri. Ana jiran jariri implanting. To a lokacin da in progesterone ya ƙasa, ana kiran progesterone withdrawal, sai mahaifa ta yi kuka.
Okay.
E, kukan da mahaifa za ta yi cewar bata samu Ciki ba.
ciki ba. Na'am.
To wannan kuka shine ake kamar ana cewa mahaifa tana kuka, shine yake fita a matsayin al'ada. Wannan shimfiɗa na cikin mahaifan sai ya fara kakkaɓewa, shine zai fita, ya fita a matsayin jinin al'ada.
Allahu Akbar. fitar da jini. Allahu, ikon Allah. Ikon Allah.
Wannan haka shine al'ada takan kasance. Shi sa in Allah ya kaddara ciki kuma babu wannan jini.
Masha Allah. Okay. To shi wannan haila da muke magana, tunda yanzu masu kallo da sauraro sun fahimce me ake nufi da ita hailar karan kanta. To wannan haila tana ta kasu kashi nawa misali? Kaman matsalolinta daban-daban misali, za ki ga wasu suna yi kaman daidai, wasu ba su yi ba, ya kasu kashi nawa misali, kaman a mata da wanda suke daidai da wanda ba suke daidai ba, kamar misali?
E, ita haila bambancinta yakan abin nan determine daga lokacin da aka fara. Idan yarinya budurwa ta fara al'ada, to nata yana da ɗan bambanci da wacce ta saba da kuma wacce nata ya zo ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Bambanci in the sense that kamar wacce ta fara, ƙila ba lallai ta rinƙa yi duk wata ba, kuma is normal. Kamar zuwa shekara 2 farko.
Haka ne. Haka ne.
Saboda a lokacin ba wai tana ovulating ba ne. So kila za ta rinƙa yi duk wata, kila kuma ba lallai ya zo mata duk wata ba, amma wannan babu damuwa. Wacce kuma ta fara normal, ana expecting duk wata a ce in dai ba ciki wannan jinin al'ada zai rinƙa fita duk wata. Sannan kuma wacce shekarunta suka yi nisa, yakan kai wani mataki da cewar al'ada in ta yi bayan yau sai bayan maybe wata 3, wata 4, wato in al'ada tana so ta yi bye bye kenan, tana so ta ƙare. To ita kuma haka nata zai kasance. Amma in dai mace tana cikin ƙuruciyar reproductive age ɗinta, wato shekarun haihuwa, expectedly ta rinƙa al'ada duk wata. Wannan shine normal.
To in dai har ba ta yin haka, ya zama abnormal kenan. Yanzu kamar kin yi wani bayani Dakta, kika ce kamar shekarun farko in mace ta fara al'ada yana iya dinga tsallakewa misali, zai iya ɗauke kamar wata 2, wata 3, wani zai iya kaiwa shekara ma.
Eh, ya kamata.
Zai iya kaiwa shekara misali.
Eh, yakan iya tsallake wata 2, wata 3 kafin ta yi. Wani wata 2, wata 3 kafin ta yi. Ba lallai ya zama duk wata wata ba, amma kuma is normal.
Eh, za ta yi.
A lokacin wannan shekarun farko is normal.
Eh, a lokacin. Eh, sai ya kai kamar shekara nawa ne zai zama kamar abnormal misali?
Yawwa, usually bayan shekara 2 it's expected that ta fara ovulation. So ya kamata al'ada ya zama ya rinƙa duk wata ya maintaining. Shine normal.
Okay, to masha Allah. To yanzu misali kamar za mu ce kamar mace daga shekara nawa ne ya kamata ta fara haila? Ƙarancin shekarar ta fara haila da kuma idan ya kai zuwa shekaru kaza. In ba ta yi ba misali an samu matsala. Kin gane? Idan mace ya kamata in ta fara haila a shekara kaza normal ne. Idan ta wuce ta kai kaza a tsakiya ma normal ne. Idan kuma ta zo ta kai ƙarshe ba ta yi ba, to ana kyautata zaton cewa ta wuce al'ada ko kuma akwai matsala ko kuma akwai shekarun da ya kamata a riƙa gyara musu misali. To mace daidai shekaru nawa ne ya kamata, ƙarancin shekarun da ya kamata ta fara haila?
Wato ƙarancin shekaru da ya kamata mace ta fara haila shine shekara 8.
Yawwa, masha Allah. Na ji daɗin wannan ansa yau sosai.
Yawwa, shine shekara 8.
Eh.
Sannan kuma nisan shekarun wannan will depend on factors da yawa. Amma bari fara bayani daga shekara 8 ɗin.
To.
Daga shekara 8 ko in ya kasa shekara 8 akwai abin da muke ce mishi premature
Menstruation?
menarche.
Menarche.
Yawwa, precocious puberty. Wanda za ki ga wasu yara ba su kai shekara 8 ba amma alamomin canji a jikinsu ya bayyana.
Tabbas.
Kamar wato gashin hammata haka da nono, yawwa, sannan da kuma al'ada ɗin.
Nono.
Idan bai kai shekara 8 ba ana ce mishi precocious, ya zo da wuri.
Da wuri.
Yawwa, amma daga shekara 8 mace za ta iya fara al'ada, wannan medically is normal. Amma factors ɗin da suke sa haka ɗin ma iya faruwa, don mu a gurinmu in mun lura Yawanci yara ba su cika farawa wannan shekara 8 ɗin.
Ba su da yawa gaskiya masu fara haka.
Yawwa, saboda akwai abin da ake ce mishi wani leptin theory. Akwai wani sinadarin halitta, leptin, shi yana da muhimmanci wajen initiating puberty, kamar canje-canjen halitta na jikin ya mace na balaga. So shi wannan leptin din yawanci yana jikin ƙwayan halitta na kitse na jikin mace. To idan yawanci kamar mu generally environment ɗinmu muna fama, kin ga, da rashin abincinmu da sauransu, sai dai kawai dai Allah ya rufa asiri.
Sosai.
Yawwa. To amma kamar Tura ko Laraba ko wanda dai su koyaushe a cikin Balance kuma wadataccen abinci da sauransu, zaki gansu suna da kiba sosai.
Suna cin balanced diet. Sosai.
To wannan leptin ɗin da yake a fat cells ake wannan ɗin shi, to nan da nan suke initiating puberty. Za su iya initiating da wuri kafin mu yan Afirka, mu dai yadda muka fi fara. So kaman kuma usually yadda aka fi fara din, ana iya fara daga shekara 11, 12, 13, 14. Amma idan al'ada ta kai shekara 14, yarinya kafin fara al'adan dai akwai abin da muke ce mishi kaman yanayin canje-canje na jiki. Kamar na ce miki, akwai gashin hammata da zai fito da gashin gaba. Sannan akwai breast development kafin daga baya al'ada ta fara.
Ta fara.
So idan waɗannan abubuwan ba su fara ba, babu su kwata-kwata, yarinya har ta kai shekara 14 ba al'ada, babu waɗannan, to a lokacin za a fara gwaje-gwaje, akwai matsala. Amma idan akwai waɗannan kamar gashin hammata ɗin da sauransu da nonon ta ya fara developing, kamar akwai canje-canjen alamun balaga kenan, ta fara responding ma hormones kamar estrogen, to idan al'ada bata zo har 14 ba, ba za mu damu ba, za mu iya jira zuwa shekara 16, 17.
Da nono.
To a lokacin kam in al'ada bata zo ba, ko da akwai wannan secondary sexual characteristics, to lokacin akwai abin da ya hana al'ada zuwa, dole abu ne da ya kamata a je a bincika a gane me damuwa.
Daga shekara 17, 18 za a
Eh. A 18 ma ne, 17 idan dai tana da waɗannan secondary sexual characteristics, haila bai zo.
Haila bai zo ba. To, akwai matsala.
Amma idan ba su zo ba kwata-kwata har ta kai zuwa 14, to akwai damuwa. Yawwa, to a lokacin in babu wannan sign ɗin, yawwa, ba al'ada.
Idan ko ɗaya wannan sign babu gashi, babu alamar nono, Babu al'ada.
Yawwa, ta kai 14, to akwai damuwa. Ya kamata a je a kai ta asibiti a bincike.
A duba.
Eh. Amma idan waɗannan suna nan har ta kai shekara 16, 17 al'ada bata zo ba, to shi ma akwai kila abin da ya hana al'adar zuwa. Ya kamata ita ma a je a bincike ta.
To That means in kaman babu gashi ko nono, mace za ta iya ta fara al'adan kenan. Ko wannan signs ɗin ba su nuna ba.
Ai yawanci wannan changes ne kamar na balaga, su wa'annan su gashi da nonon sukan riga al'ada. Al'ada yawanci ita ce ta ƙarshe a cikinsu. So sai sun fito tukunna kafin daga baya al'ada ta biyo baya. Shine ne bayan ya ce idan su sun fara fitowa, kin ga al'ada ce ta ma ta ƙarshe. To amma har ta kai 16, 17 al'ada bata zo ba, to akwai ita kuma matsalan da ya hana al'ada zuwa, sai a je a bincike shi.
Zuwa. Sai a je a bincika.
Amma idan tun farko babu wa'annan canje-canjen alamun balaga ɗin, to kin ga al'ada su basu bayyana ba ma, ballantana al'ada ta bayyana. To kin ga akwai wani matsala. To za a je shi ma sai a kai ta a bincike.
Abin da yasa na ce na ji daɗin wannan magana da kika yi kamar na al'ada ya iya fara ƙarƙarin shekaru kamar 8. Mutane da yawa gaskiya suna rikicewa sosai. Mutane musamman yanzu a haka na san wasu yara sun kai biyar ko shida ma. Biyar ko shida, yaran wasu yan biyu ne haka, ɗayan ta fara, ɗaya bata fara ba. Da aka kai asibiti ma aka ce al'ada ne, baban ya rikice. Shi baban bai yadda ba, domin sai da ya yawo da yarinyar, ya yawo da ita a asibiti daban-daban. To kin ga masu kallo da sauraro dai za su gane cewa mafi ƙarancin shekarun da ya mace ya kamata ta fara haila yana farawa ne daga shekara 8. Yau kun ji daga bakin ƙwararriya, wanda wannan ya kamata mu sani cewa halitta ne na Allah subhanahu wataala, ba halittar ɗan adam ba ne. Sa'annan mutane sun bambanta, kowace mace da inda Allah subhanahu wataala ya halicce ta. Wannan kuma zai ƙara mana ilimin cewa mace ba ma shekara 9 ba, shekara 8 ma za ta iya fara haila. Kuma ta yi bayanai daban-daban wanda in dai kuna tare da mu za ku gane cewa ba fa da ka take ba, ƙwararriya ce kuma ta san me take ta gaya mana wannan. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, dakta. Sannan tambayar mu na gaba shine kamar ya ne normal hailan mace, normal hailan mace misali, In tana yi, in an ga jinin an san daidai ne, in ba daidai ba ne ta sani. Saboda mutane da yawa, kin ga ana fara haila, kamar yadda yanzu al'ummar mu take ciki, musamman mu Hausa Fulani, akwai wannan kunya tsakani na iyaye da 'ya'yansu mata. Sai ki ga yarinya lokacin da ya kamata ta fara haila, da iyayen da za su ja ta su mata bayanai da ya kamata ta sake ta san cewa tana magana da mahaifiyarta ko tana magana da yarta, ta kamata abubuwan da za ta koya saboda jikinta ta zama relax, ta zama uwar ta zama kamar friendly to her, da za ta iya bayanai abubuwa daban. Sai ki ga tana ba to wani lokacin har ta shiga matsala, tana ta ɓaɓɓoye abubuwa, tana ta ɓaɓɓoye abubuwa, bata sani ba. To kamar jinin in kamar ya fara zuwa, wanne ne? Kamar yanzu kin ga a musulunci ai mun san akwai jinin ciwo, akwai jini wanda normal ne haka. To yanzu ita macen da take haila, wani iri jini za ta gani kamar ta sani eh jinin yayi daidai ko jini bai yi daidai ba?
To, bari mu fara daga kwanakin.
Na'am.
Yawwa, duk da dai mutane sun bambanta. So babu rana ƙwaya ɗaya a ce a'a wannan shine.
Na'am.
Usually range ne, sai dai a ce daga kaza
zuwa kaza. To.
Yawwa, yawanci bari mu koma wannan menstrual cycle wanda mutane da yawa ba su dan fahimce shi sosai ba.
To.
Shi wannan menstrual cycle, kamar yadda na yi bayani ɗazu, shine duka yake rotating akan duk bayanin al'ada. So cycle ɗin mace shine daga ran da ta fara al'ada zuwa ran da wata za ta zo. Shine cycle ɗinta.
Daga ranar
Kwanakin daga ran da ta fara yau al'ada Yau za a fara irga, shine day one, zuwa ran da wata al'adar za ta zago.
ake kirgawa.
Amma ba daga ran da al'ada ta ƙare mata ba Yawwa, dan mukan dan fuskanci wannan da mata.
ake kirgawa ba. Sosai.
Yawanci za su ga ran da al'ada ta ƙare musu su shine Yawwa, kirge.
kan kirge.
A'a, daga ran da ta fara al'ada shine kirge zuwa ran da wata al'adar za ta juyo. Normally ya kamata range ne tsakanin kwana 21 zuwa kwana 34. Wannan shine widest range. Amma yawancin mata sukan falling tsakanin kwana 28, 28 da 9 haka, 30. So idan mace daga ran da ta fara al'ada zuwa ran da wata za ta dawo mata bai yi ƙasa da kwana 21 ba, kuma haka ya ta saba yi, to ba matsala ba ne. Idan kuma har ya wuce haka da yana tsakanin kwana 21 zuwa kwana 34, shi ma babu matsala. To daga zarar ya yi ƙasa da kwana 21, to akwai matsala, ba daidai ba ne, ba normal cycle take da shi ba. Idan kuma ya wuce kwana 35, shi ma ba normal take da shi. To range in tsakanin kwana 21 zuwa kwana 34 shine na kwanaki kenan. Kwanakin cycle ɗinta, ba flow ba.
Ba flow ba.
Yawwa, cycle ɗin kenan.
Kwanakin cycle ɗin, banda flow. Flow is a different thing entirely.
Yawwa.
Yawwa, daga ranar da jini ya sauka zuwa waɗannan ranaku da aka ƙirga kenan.
Yawwa, kafin wani ya dawo.
Kafin wani ya dawo. Shi ake magana yanzu.
Yawwa. To flow ɗin kuma daga kwana 2 ne zuwa kwana 7.
Masha Allah.
Normal. Saboda wata ta iya kwana 2, wata ta yi 3, wata ta yi 4, wata ta yi 5, duka they are all normal. Wata 7. To shine normal flow. 2 to 7 days.
2 to 7 days normal flow.
Shine normal flow. Idan ya kasa kwana 4 wa kwana 2, ya yi ƙasa. Idan ya gaza kwana, idan ya fi kwana 7, shi ma ba daidai yake ba. Sannan in terms of flow, yawan yadda jinin yake zuba, duk da dai wannan yana zai wahala mace ta fahimci quantity. Yau amma mu a asibitance mukan ce daga 30 mils zuwa 80 mils. Wato yawan shi daga mil 30 zuwa mil 80 shine mace take zubarwa a cikin lokacin da take haida.
Mil zuwa 80.
Idan ya kasa 30 mils ɗin nan, to yayi kaɗan. Idan
30 mils shine kamar rabin kwalban magani. Tunda na ga 60 mils ne yawanci.
Yawa, eh, to amma ba wai rana ɗaya wanda zai zuba da duk kwanakin al'adar. Daga ran ta fara al'ada zuwa ran da za ta gama, duk jinin da ya zuba ya kamata ya zama tsakanin 30 to 80 mils.
To 80
Ba wai wanda zai fito a lokaci ɗaya ba.
Ok, ba lokaci ɗaya ba.
A'a. So wannan zai wahala mata su iya Su gane quantity ɗin shi.
Su gane.
Amma wanda aka yi bincike aka gane shine tsakanin wannan mil 30 Zuwa 80.
zuwa 80. Eh, a wannan kwanaki 2 din zuwa kwanaki 7.
A kwanakin da take yi, duk yadda kwanakin da take, abin da yake normal kenan ta iya zubarwa. Idan ya wuce haka, dan zaki ga wasu mata za su yi amfani da pad uku, huɗu, biyar, wasu ma har pampers suke sawa.
Pampers da yawa ma, da yawa.
Saboda tsabar flow yayi yawa.
Sosai, pampers sosai ma.
To kin ga a kwanakin da za ta yi Zai zama ta zubar da jini fiye da wannan 80 mils ɗin.
Haka ne.
Kin ga ya zama abnormal.
Wasu kuma yana
Wasu kuma za ki ga wai a lokacin al'adan ta bai sai ta ga ɗan ɗigo, in za ta fitsari ne ma ta ga ɗan ɗigo kaɗan. Shikenan sai wani abin nan ɗin. To shi ma in ya kasa wannan 30 mils ɗin is abnormal. In dai ba akwai wasu abin nan ɗin method na family planning da suke iya kawo A'a, al'adar ya zama yar kankanuwa ce, wata sai ta je fitsari za ta gani, ko kuma dai quantity ya ragu.
matsaloli ba.
Amma normal in dai babu wani damuwa, to bai kamata ya kasa 30 mils ɗin nan ba, kuma bai kamata ya wuce 80 mils ba. In ya baya cikin wannan range din,
akwai matsala. Na'am, akwai matsala.
Shine in terms of wannan volume kenan, yawan shi da kwanakin shi shine normal kenan. Yau in ya wuce wannan kuma ba normal Bai Bai zama normal.
Bai zama normal ba kenan. Bai zama normal ba. Eh, to akwai wasu mata zaki gansu su jinin ba jini ba ne kawai yake flow, za a dinga yana clotting, yana dunkulewa, sai ki ga yana faɗi pop haka. Wani sai ki gan shi ma da ƙarfi haka kamar mace ta yi bari, kuma ba bari ta yi ba, amma jinin sai ya dinga fita yana clotting, yana clotting haka guda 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 guda.
Wannan su ma is abnormal.
To.
Yau kamar da muke bayani, ai 30 to 80 mils Yau 80 mils ai ba wai abu ba ne mai yawa.
ba zai yi clotting ba. Ba mai yawa ba ne.
Wanda shine kwata-kwata ga baki ɗaya kwanakin jini da ake expecting ta zubar kenan. Amma wanda clot da zai dawo faɗo guda kila ma yafi 80 mils wanda a lokaci ɗaya kenan zai faru.
guda, Sosai kuwa.
To kin ga wannan akwai matsala shi ma. Akwai matsalolin da suke kawo wannan, wanda in haka ya faru tana buƙatar ta je asibiti a bincike a gano me damuwar don a magance.
Kar ya zo ya taɓa jinin jikinta ma.
Eh, dan wasu zaki ga idan suka yi al'ada, saboda zaban yawan jinin da yake zuba, zaki ga suna samun jiri.
Haka ne, haka ne.
Suna samun jiri, wata ma har aka iya suma, sai an kawo mana ita ranga-ranga.
Subhanallah, subhanallah.
Amma yawanci wannan ba normal al'ada ba.
Ba normal ba ne kan ai, yana da yawa.
Yawwa, saboda jinin da ya zuba Yayi Yawwa, yayi yawa.
Yana da yawa. Yana da yawa.
To wannan kin ga ba normal ba ne. Akwai abin da ya kawo, akwai matsalan da ya kawo wannan, wanda ya kamata a zo asibiti a yi binciken a gano me don a yi magani.
Haka ne, haka ne. Allah ya saka alkhairi likita, Allah ya saka. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu suna biye da Dr. Rukayya Dawud cikin bayanan da take mana game da hailan ya mace. Tambayar mu na gaba shine, wasu mata suna da yadda suke hailan su, za ki ga kafin su yi haila sai wani brownish discharge yana fitowa, kuma mararsu sai ya ɗau ciwo, ya ɗau ciwo. Wata za ta iya yin ciwo ya kwana 3 kafin jinin ya sauko, sai wannan brownish discharge ɗin kaɗan kaɗan yana fita, yana fita kaɗan kaɗan, mara na ɗaurewa. Wasu za ki samu idan ciwon maran nan zai yi, to ni na taɓa sanin wata 'yata hakan nan, ba za ta ci miki abinci ba, ba za ta yi daga ruwan zafin nan sai ruwan zafin nan, azaba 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 haka nan take fara. Wasu kuma ba zai yi maran ba, sai ki ga ciwon baya, ciwon baya. To menene dalilin wayannan ciwon mara da yake bibiya?
Eh, akwai wanda ake ce mishi premenstrual syndrome. Premenstrual wato kafin menses ɗin, wani syndrome ne. Wasu kafin al'ada ta zo da 'yan kwanaki, wasu kwana 5 kafin al'ada, za ki ga sun fara manifesting wasu abin nan, wani ciwon kai ne, wani amai ne. Gaba ɗaya dai wasu har sukan fita hayyacinsu saboda abin nan, wayannan changes. Ga ciwon mara, kuma al'ada mata zo still ciwon mara, ana kiran shi premenstrual syndrome.
Syndrome.
Ya fi yawa a 'yan mata da kuma wanda ba su haihu ba, amma usually daga zarar mace ta haihu abin yakan ɗan yi sauƙi, hormonal changes.
Yana raguwa.
Kowace mace da yadda hormones ɗinta suke, wata baya mata sosai, wasu kuma in kika ga abin tausayi, yawa ba su iya wani abu, ko aiki ko makaranta ko mai, dole zai tsaya saboda wannan yanayi da suka ci.
Halittar ta yake. Bakin gani sosai,
Ana kiran shi premenstrual syndrome.
Syndrome.
Eh. In har hakan ya faru, shi ma akwai iya taimako da za a iya taimaka mata, amma shi ma ba wai normal, yana iya faruwa haka, amma in ya tsanani ne kuma shi ne. Sannan kuma wannan ciwon mara ana kiran shi dysmenorrhea. Wannan shi ma in dai ba wai ya tsanani sosai ba is normal, saboda uterine contraction ne yake kawo haka.
buɗe jini
Yawwa, eh, mahaifa tana buɗewa, tana rufewa, tana contracting, tana relaxing.
buɗewa tana rufewa, tana buɗewa, tana rufewa,
Yawwa, to shine yakan kawo wannan. Shi ma wannan is normal a cikin al'ada, amma wani wasu yana iya yin tsanani, musamman kamar da na faɗa, idan yarinya mace daga lokacin ta fara al'ada zuwa lokacin da za ta haihu, kafin ta yi haihuwa fari, yana iya yi. Amma daga zarar ta yi haihuwar fari, yawanci Yana yi sauƙi, wasu ma kwata-kwata babu, ko kuma Yana sauƙi sosai.
Yana tsayawa. Percentage da yawa ma wasu sai su ya tafi, ya tafi kenan.
Shi kenan.
In dai har Allah ya sa ciki ya shigo ta yi wannan naƙudan, jini ya zuba kuma, to shikenan sai ya bi jini ya
Yawwa, sai ya zama yayi sauƙi. To amma wasu ɗin yakan musu tsanani, su ma sai an ba su magani. Dan akwai yara 'yan mata da yawa kika suna shan magun pain relievers wanda su ma suna da nasu kuma illolin.
Masu kallon wannan kafa mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa. A wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Muna tare da Dr. Rukayya Dawud na asibitin ƙwararru na Bauchi. Cikin iko Allah da ramsa kudarsa, lokaci yana mana harara kuma ba mu gama ba. In Allah yadda za mu roƙi dakta da ikon Allah ta sake zuwa mana sati mai zuwa mu ci gaba, domin abu ne wanda za mu bi a hankali a hankali saboda mata mu fahimci yanayin jikinmu, mu ma mu ƙara ilimin kawuna mu, sa'annan mu san cewa ilimi jari ne cikin ikon Allah ta dukkan fannonin rayuwa. Da wannan nake cewa muna godiya Dokta, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Muna kuma roƙo a kasance da tare da Musa TV zuwa insha Allah rabbi.
Insha Allah.
Godiya muke, Allah ya biya, Allah ya biya.
Assalamu alaikum.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya biya. Masu kallo da sauraron mu, Allah subhanahu wataala ya sa ku yi haƙuri kasancewa tare da Musa ci mai zuwa idan mai komai mai kowa ya kai mu cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa. Da wannan nake cewa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Mu gudu tare mu tsira tare. Fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.